Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Shugaba TV.
Alaikum yan uwa musulmi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya sake tara mu wannan guri mai tarin albarka, da kuma Allah ya ba mu dama muka zo muka soke farali. Kuma a wannan lokaci da muka samu mu tunatar da juna mu abin da ya shafi addininmu na musulunci. A koda lokaci mukan so mutane ma wanda yake cewa wannan wata annabi ya ce in kai 15 to ka bar shi saboda ka tarbi Ramadana. To abinda aka yi magana na Ibn Mas'ud cewa yi annabi na cewa wanda bai da lafiya, wanda ya ga cewa in ya shi gaba ɗaya to zai hana mashi wancan Ramadana, to in ya yi ma ko da uku ne bari ya yi. In kuma ya kai 15 ne to sai shi aje mara lafiya ko walsa ko wani ciwo wanda ake gudun kila in ya wuce zai kai shi ciwon zai taso har ya hana mai watan Ramadana, to shi aje dan shi abun nan. Amma man kana lu arata ne za a gare shi gaba ɗaya ya ga dama yana kuma ba rashin lafiya kuma komai ya wuce abin shi, saboda Allah tabaraka ta'ala ya ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Ba ka isa ka ture ba, duk abin da mutum yana alkhairi Allah sai ya ba gwada mishi lahira gaba ɗaya. Saboda haka na wanda wani mawadidul qisti li yawmil qiyama wa in takum misqala habatin min hardalin atina biha. Ko dai ƙwayan burburwa kai abinka na lada, shi Allah ya zo ma ya aza ma cikin mizaninka. Wa man jahada fa inna ma yujahidu nafsihi inna Allaha la ma'al muhsinin. Wanda ya ƙoƙari ai kai shi ya mai ƙoƙari, mizanin ka za a sa gaba ɗaya. Saboda haka na Allah ta da masu kyautawa, masu gaya muku nan gaba ɗaya ba su ka tsaya na farko, ba su ya zuwa ran za a ce maka rai su taimaka masa shi ka yau ya kamata in ji ana cire mai baka isa ba. Falwala an kunna gaira madina ta juna an kuntu sadiqin. Haka Allah faɗa gaba ɗaya. Allah shin kuna iyawa in kun ba ta to ku zo in mutum ran shi ya kawo da in kai ka ta kana da aman kai uban shi ne ko da kaza ne ka ce a mai da kamar da ranka na iya gaba ɗaya. Kamar yarin kana iyawa. Wa nanu aqrabu ilayhi walakin la tubsirun. Muna kusa da shi lokacin da ba iyawa. To daga lokacin ba mai zai amfani ka ba ibadanka. Kada ka bari, kada ka yi wasa. Mutum yana kan zikirin Allah ko salati annabi ko hailala ko ibada ko azumi, kakka bari, kakka kuso da yana ga wannan abu gaba. Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Amr bin Asi radiyallahu anhu, kullum da dare sai ya soke alqur'ani yan uwa musulmi, sai kuma yana filfili da sai kuma ita azumi. Kuma zamanin manzo Allah, manzo Allah kira ya ce zo, me zai sa ba za ka ɗan kusa da kanka ba? Kana da haƙƙi kanka, masu ziyara suna da haƙƙi kanka, ‘yan uwanka suna da haƙƙi, mata kana da haƙƙi kanka, makwabta kana da haƙƙi kanka. Kila zo ta ba ku me zai sa ba za ka iya kai azumin in ba ka kai azumin Annabi Dauda ya kai azumi ne yau gobe ya shawara, ko kai na ainihin wani Annabi Musa, Annabi Isa ta kan biyo gobe ta biyu ta huta. Haka ma Annabi Sulaiman ke, amma shi Isa gaba ɗaya yake gaba ɗaya. Ce manzo Allah ina da iko zan fiye da haka, annabi ce kai ta yi, annabi yana shi bai ta yi, shi bai taɓa ma shan ruwa ba, kuma duk dare sa su alƙur'ani har annabi ya rasu ya bashi haka, har ma daga baya ce oh ya wailaci a hastu wasiyatin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kai ce da na sani da na aishi wasiyar da duk annabi dama ya ce mishi in ka tsuwa can ka tsuwa abun ya zama jiki kana son yi ko lokacin ba ka iyawa. Wai hana inda akwai gasa ya manzo Allah wani annabi ya neman rangwami saboda ya tsaya wani ga jikin shi kai ya ce ai annabi kuma ƙyale shi da ne sai annabi ce in kai babu lada to ka kiyaye mata annabi ta wannan da ga ya ga maka shedan na riga muku aka samu kashe ku, Allah ya halice mu kashe ku. Waɗansu kamar dabbobi suna nan ba abin da ya dame shi illa ya ce ya sha ya je jima'i.
Wani ko kamar shaɗa Allah suna nan, shi ko in bai ga haɗa bicina ba, ya ta da wuta nan ya yi kaza, bai ji daɗi ba. Waɗansu ko muminin suna nan da Allah zaɓen aljanna. Haka yi ɗan adam ya kasa kashi uku. Sai mutum ya sa abin zashi tsakanin nan. Na tabbatar gobe Allah ya shi lafiya, mai iyawa ta da azumin nan, mai iyawa daren juma'a nan raya shi, raya shi da abin da Allah ya hore maka. In maka ga dama ka abinci ka kira mai zai ka ba su, wallahi in da ake kai ka yanzu masara kira mai zai mutum 10 ka tara zo ku ci, baka san abin da aka samu. Tuna da lalace kowa 300 na buɗe na rahama ci wani dare ka kusa wani ta samu wani ciki wani dare sai Allah ta samu shi, wala kowa ne, kowa ne. Yau in kai mai kuɗi ne, to gobe ya kamata cikin daren nan kai bazalu. Me bazalu? Ka nuna isa, ka nuna wani abu gaba ɗaya na alheri. Ba wai karewa yake ba, ko da kullum kana yi, kullum kana yi, kullum kana yi, to gobe da daren nan ka nunka nunkin manunkin, ko ka samu ɗan su ko makwatan ka ne ɗan kwanin shinkafa biyu, kwanon ɗaya, ka ce ba na adawa a yi nisu Ramadana, a yi nisu, shi kenan ka gama. Ko dawa ko gero ka ce a yi nisu Ramadana, shi kenan. Ko burodi ko mai kawai ka ce a yi nisu Ramadana, shi kenan. Wallahi duk wanda ya asaran daren gobe ya asara. Na riƙe da Allah. Wanda ya samu gobe dan raya ta da abin da Allah ya bashi, wallahi ya samu kyakkyawan alheri da sai kuma ya tafata Allah ya gwada mu lahiya da wallahi lazim. Inda za mu tsaya mu takanta maka na baki. Saboda haka yana kira ga yan uwana musulmi, mu yi makamu alam na shari'a, mu raya daren nan gobe cikakke, yadda za mu samu ladan nan cikakka a wurin Allah. Annabi Jibril ya zo kice tashi, ba daren bacci ba ne ya Rasulullahi. Tashi ya buɗe ya gani wajen mala'iku ga sunan su buɗe ƙofar aljanna guda takwas. Kowane ƙofa mala'ika na cewa na farko wa zai manyar ka'u manyan kun fi hazan laili, wa zai miƙe wannan ainihin dare gaba ɗaya? Faɗu ba aljanna na farin ciki da shi. Wa zai rukunci wannan dare? Faɗu ba aljanna na farin ciki da shi. Wa zai sujjada ci wannan dare? Faɗu ba aljanna na farin ciki da shi. Wa zai sadaka ci wannan dare? Faɗu ba aljanna na farin ciki da shi. Wa zai kanta alƙur'ani ci wannan dare? Faɗu ba aljanna na farin ciki da shi. Wa zai zike nala ci wannan dare? Faɗu ba aljanna na farin ciki. Wa zai ce ci wannan dare? Faɗu ba aljanna na farin ciki da. Ina musulmi zai ce dan wanshi zai ce shi har guda takwas haka suke wadi. Annabi ya ce ma Aisha, da Allah ki bani dama yau, ki bani dama an je mota Ubangiji. Ta ce mun kwanta wurin, ya ce ina bari dole da mata aka tada mata gaba ɗayan su ba wanda ya bacci. Shi da yake gab da Allah, shi da yake sai ya ga dama ka shiga aljanna, ya tsaya raya daren, kai me kike kira? Ya rage gare mu